وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون لو ما تاتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ما تنزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين.
نعم, الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى, يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ما تنزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. In wa muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya sake hada mu a wannan majalisi inda muke karanta wayannan ayoyi alqur'ani mai girma, wanda muna a yau muna rana ta 21 ga wata na Ramadana, hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1447, wanda ya zama daidai da 10 ga watan uku miladiyar annabi Isa alaihi salam 2026. Muna cikin wannan sura ta suratul Hijr. Za mu tashi wannan aya ta 6, take cewa wa qalu ya ayyuhal ladzina zila alaihi dhikr. Wa qalu, su kafiran Makka suka faɗi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya ayyuhal ladzina zila alaihi dhikr, ya kai wannan da ake kaddara ko ake raya cewa an saukar maka da alqur'ani. Don in ka ɗauke shi a matsayin yadda suka faɗe shi, to kamar sun yi imani kenan. To sun faɗe shi ta hakumin don ma'ana gatse suka gaya masa. E ya yi wallazi zira alaihi zikir, ya kai wannan wanda aka sauka maka alqur'ani, fi zamihi, a yadda yake rayawa a cikin ransa, innaka lamajnun, lalle kai mai halin ka ne. Saboda haka wannan maganar suka gaya masa mummunan magana. Sai suka ce to law ma ta na bil mala'ikati, me zai hana ka zo mana da mala'ikun, in kunta minas sadiqina fi qawlika, in dai gaskiya kake a wajen faɗin naka, innaka nabiyyun, cewa kai annabi ne, wa inna hadha alqur'ana min indillahi ta'ala, kuma cewa wannan qur'ani daga Allah yake, in dai da gaskiya kake, to me zai hana ka zo mana da annabi? A wata aya can, a wata sura, suratul anami, Allah yana ba su a ainihin hujja, yana cewa walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin wa qalu lawla unzila alayhi malak ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. Sai Allah subhanahu wataala yake musu martani irin wannan magana da suke faɗa, yake cewa a ainihin walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin, da za mu sauko maka da littafi a rubuce daga sama ka saukam suna gani a gabansu, falamasuhu bi aidihim, sa hannun su shafa littafin su ji lalle wannan qur'ani ne Allah ya sauko maka shi daga sama, gashi na a gabansu, falamasuhu bi aidihim, Allah ya ce to laqala allazina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Wallahi kafirin nan cewa su yi asiri ne, ba za su yadda kai annabin Allah ne ba. Saboda haka ko da gashi na gaban su ba za su yadda ba, in hadha illa sihrun mubin. Sai suke cewa laula unzila alaihi malak, me yasa ba za a sauko masa da mala'ika ba? Sai Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wala anzalna malakan, a cewa ainihin a ina za illa sirrun mubin wa qala la anzila alaihi malak, a walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajula. Me zai hana a sauko musu da mala'ika? Sai Allah ya ce inda mala'ikan ma za mu saukar, namiji za mu saukar kaman ku. Da haka nan ma dai wala labasna alaihim ma yalbisun, Abinda suke neman ruɗa kansu da ya sake rudar da su. Mala'ikan ne ya zo, amma sai zo bil mala'ikati in kunta min sadiqin. Ma tunazzalul mala'ikatu, ka gaya musu mala'iku ba sa saukowa illa bil haqqi, sai da azaba. Eh, wannan saukan da kuka ce mala'iku su yi, to ainihin azaba sukan zo da shi. Lallai dan adam zai ga mala'ika, amma sai ya zo mutuwa. Amma in ba haka ba, abin da ya haɗa dan adam da ainihin ganin mala'ika. Saboda haka to shine Allah yake cewa ko kuma ganin mutuwar nan an zo ɗaukar ransa shi kaɗai, ko kuma an zo ɗaukar ran al'umman gaba ɗayanta, an zo halakar da ita, to a nan kan za a ga mala'iku. To shine Allah yake cewa su wayannan mala'ikun ba sa saukowa illa bil haqqi, sai da azaba. Ma tunazzalu mala'ikatu illa bil haqqi. A wa ma kanu idan munzarina. To a lokacin saukowarsu da azaban nan kuma fa ba za mu zo munzarina masu jinkirtawa ba, a halaka ta zo kenan. Na'am.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Na'am, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna nahnu, wallahi mu ne, nazzalna dhikra, muka saukar da wannan Qur'ani, kuma wa inna lahu lahafizuna, wallahi mu ɗin nan za mu kare wannan Qur'ani ɗin nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo abun a siga kamar ta uslubul inkari da ya ce inna, sai da sake kawo nahanu. Wannan shine taukidi na farko kenan. Bayan ya kawo inna sai sake cewa nahanu, ma'ana ƙara ƙarfa magana. Lalle nahanu mu ne nazzalna zikra, muka saukar da wannan Qur'anin da kuke cewa ya ayyuhal ladzina zila alaihi zikrun nan, to Allah ya ce lalle mu muka saukar da shi, kuma wa inna lahafizuna lahu, kuma wallahi mu za mu kare shi wannan Qur'ani. Ya kawo inna, ya kawo lamul ibtida'i nan ma, ya ce wallahi sai ya kare alqur'ani min at-tabdil, daga canzawa, wata harifi ko ainihin a canza wani abu a ciki ko baki, wa ziyada ko ƙari, wan nuqsani ko wan naqsi ko rage. Qur'ani Allah ya riga da ya alƙawari tun daga ainihin saukar da shi Allah zai kare shi. Shi yasa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake masa wahayi a farkon al'amari, sai yake iya ta maimaitawa wai don ya haddace, kada in mala'ika Jibril ya tafi shi kuma ainihin ya manta abin da wahayin da aka zo masa da shi. Saboda haka sai Allah ya saukar masa da aya ke cewa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana wa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Allah ya kawo wannan aya yake cewa haka shine ma'ana inna alaina jam'ahu kenan. Allah ya ce mun tara shi, mun tara shi a ainihin har sai ya zama da yafi kowane taron littafi. Wa qur'anahu, haka nan karanta shi ma Allah ya ce na yi takaffulin za a karanta shi. Shi yasa shi Qur'ani shi ma babu littafin da ake karantawa a duniya kamar Alqur'ani. Shine zaka samu a kowane gari ga makarantansa suna buga alluna ana karantawa, ga ainihin masu rubutu suna rubuta shi, ga masu tilawa suna tilawa, ga masu tafsiri suna tafsiri, ga masu karanta ulumul Qur'an suna karanta ulumul Qur'an. Kowane gari ka je, ko da garin ku ba na musulmai ba ne, sai ka samu wannan ana yi. Saboda haka Allah ne ya alƙawarin cewa sai an karanta shi. A Shehu radiyallahu anhu yana faɗa cikin tafsirinsa, yana cewa wannan dalilin ya saka shi Qur'ani mala'iku sun karanta shi, ‘yan adam sun karanta shi kuma suna karanta shi, aljanu suna karanta shi. Sannan ainihin a Shehu yake cewa ƙarfe yana karanta shi, dutse yana karanta shi. Saboda haka yake cewa ga rediyo nan zaka ji ta karatun Alkur'ani, da yaushe ne yawa in an buɗe zaka ji an fara da karatun Alkur'ani. Saboda haka to Allah ne yake cewa inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, za mu karanta shi kuma za mu tara shi kuma za mu sa ainihin a karanta shi. Inna alaina jam'ahu qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana, kawai in mun karanta ka dinga bi kawai sama sama, kar ka wahal da kanka. Thumma inna alaina bayanahu, sannan bayanin sa ma Allah ya ce mu ya wa na ɗauki nauyin sai na yi bayanin Alqur'ani, ma'ana a san fassararsa da ainihin makamantansu. To wannan shine tarawan Qur'ani na farko a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka zo daga cikin kare Alqur'ani, sai Qur'ani ya zama da cewa ana rubuta shi amma a wasu alluna, ma'ana allon kafaɗa na dabba ko a ainihin ganye mai faɗi, irin ganye kamar na tumfafiya haka da sauransu.
Ko kuma fata, sai a same ta a jeme ta, a maida ita kamar takarda, sai a rubuta wasu ayoyi. To kowane a gida ko kowane sahabi idan ya ji ayoyi an rubuta, sai an saukar da su ya rubuta, zai je ajiye a gidansa. Wancan ma ya ajiye. Wata irin lokacin da aka saukar da wancan ayoyin, wannan baya nan, amma wancan iya nan, wancan haka dai aka samu kafin wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Qur'ani an rubuta shi. Wani kuma a cikin zuciya kawai aka haddace shi ma. In wani mai ƙarfin hadda ne a gabansa aka faɗa, to shi ba sai ya rubuta ba. Na Umar shi ne zo da wannan shawara a zamanin shi sai na Abubakar din, yake cewa ya kalifata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaga abin da ya faru a gurin yaƙi, an kashe wasu daga ciki, akwai ma mahaddata a ciki, amma ni ina ganin Qur'ani da aka saukar mana nan a rubuce shi kaf a guri, cewa Qur'anin nan a taro shi a rubuta shi a gu ɗaya. Ina zai yana jin wannan maganar, shi ma sai ya gefe, sai ce kai ina, wallahi law kallafuni an aqula jabalan min jibali Makka la kana ashala minni. Wallahi da sai in je in ci dutsen garin Makka in kawo shi gaban su ya fi min sauƙi a gurina ala an af'ala ma lam yaf'al Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akan aikata abin da manzon Allah bai aikata ba ko bai ce a yi shi ba. Da haka wannan sabon abu kawo bid'a ne. Ha yayi ta faɗa shi ma sai na Abubakar ke to kai ma Allah ya haska maka zuciya kamar yadda ya haska mana zuciya. Zainu Sabitin ya tafi, shi ma yana nan sai zuciyarsa Allah ya haska masa, sai gane fa a wannan Qur'anin fa in ba a rubuta shi ba, mutanen ƙarshe ko tikil ba su same shi ba. Da haka sai ce to lalle lalle ya yadda a zo a rubuta. To anan ne Halifa ya yi ainihin shela, duk wanda yake da Qur'ani a wurinsa rubutacce ko ya haddace, ana gayya a zo nan, kowa ya zo ya faɗa, za a rubuta. A nan ne aka zo aka taru, wannan ya ce na haddace aya kaza, ya karanta su, sai su waye shaidanka? Sai ce wani da wani da wani su ne shaiduna. Saboda haka idan ya faɗa, idan suka yi shaida, ko kuma a wurin wasu daga hannu sai mu ne shaida, lalle wannan ayoyin Alqur'ani ne, to sai a rubuta Alqur'ani, a rubuta, a rubuta wannan ayoyi. Haka aka yi, ko kuma wani ya kawo a rubuce a ɗayan wannan takardun da muka faɗi, ko a allon kafaɗa na dabbobi a kawo. Inda an samu shaida mutum biyu ko mutum uku ko sama, sai a rubuta, sai a ce ta wannan Qur'ani. Da haka aka rubuta Qur'anin nan kaf har aka game shi. To wannan bayan an gama rubuta Alqur'ani, sai ainihin aka haɗa shi gu ɗaya a zamanin Sayyidina Abubakar. Amma wannan rubutun da aka yi rubutu ne na ba kowa zai iya karanta shi ba, saboda sakandami ne, babu ainihin yankewa. In an fara daga layin farko har ƙarshen layi a jone kawai yake, ba maganar nu'ara. Kasan nu'ara ana yin ta don a yanke magana ne, amma da nu'ara da nun mai ɗako nun guda ake faɗa ko nunun, duk abu guda ɗaya ne. Misali in ka sa ba'un bismi, wannan mimun ɗin ma maimakon a yi mi'ara a yanke abun, sai a bar shi a mimun kawai, sai a kawo alifin a jona, a kawo lamun guda biyu a jona, a kawo ha'un na Allahu a jona, a kawo lamun na Arrahmanu Arrahimu, duk har ƙarshe kawai a haɗe yake. Sannan kuma babu ɗigo ko ɗaya a cikinsa, babu wasali. Haka ainihin suke rubutunsa, haka suke rubutu a wannan lokacin, haka suke karanta shi. Saboda haka aka rubuta Qur'ani gaba ɗaya, aka haɗa shi a zamanin Sayyidina Abubakar. To sai aka fara samun matsaloli daga baya. Matsalolin da aka samu shine aka sake zuwa ga Rasul Yamama, sai aka kashe sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa, wani kawai an ce sun kai 70, kuma a cikin su mafi majoratin su ma da ta Alqur'ani ne. To a nan ma fa sai aka dawo aka ce to fa a abin da ya kamata a yi a fa wannan farkon shine dalilin rubutun farkon kenan, wannan kasa kashe wanda aka yi. Saboda haka ga su Yamama. To na biyu kuma bayan Sayyidina Abubakar din aka zo har zamanin Sayyidina Usman. A zamanin Sayyidina Usman sai shi yake cewa sai aka samu matsaloli na ainihin wajen ƙira'atu, kowa da irin ƙira'ar da yake karantawa, wani ya karanta a ainihin gashi nan dai abubuwa daban-daban. Saboda haka Sayyidina Usman ya yi shela yake cewa duk wanda yake da Ƙur'ani rubutacce ya kawo. Aka kawo su, ko alluna kake da su ka kawo. Aka ce to a taru a yi rubutun Ƙur'ani a bisa lugan Ƙuraishawa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da ita aka saukar da Alƙur'ani kai tsaye. Ai akwai kisan da muke faɗa bayan nan, wanda ya je karanta Suratul Furqani, har ainihin Sayyidina Umar ya ce kuma shi ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ji wannan yana karanta Suratul Furqan Amma ba kamar yadda ka karanta mana ba. Saboda haka yana sallah, na jira dai idan da sallah, na kamo shi na kawo. Manzo Allah yake ta sake shi, ya sake, ce karanta. Umar ya karanta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya ce haka za unzila, haka aka saukar da ita. Wannan kai ma karanta. Ya karanta, sai manzo Allah ya ce haka za unzila, haka aka saukar da ita. Innama unzila qur'anu ala sab'ati harufin. To wannan dalili yasa kira'o'in da ruwayoyin suka zama ainihin daban-daban. To sai aka dinga samun matsaloli a wannan din. Wannan sai dinga alfahari, ai kira'ar mu ce mai kyau, wannan kira'an ba kaza ba. Aka dinga irin wannan abubuwa. Saboda haka sayyidina Abubakar aka ba Sayyidina Usman aka ba shawara, aka ce a zo a rubuta Qur'ani, ma'ana kaɗe na hukuma guda ɗaya, a raba manyan biranen nan, duk mai yin karatu ya ɗora karatunsu akan wannan tsari. A da aka zo aka kawo Qur'ani, sai aka rubuta kwafi kusan guda bakwai, duk wanda yake da shi ya kawo, aka tattara su kan gu ɗaya. A wani ƙaunin aka sai aka binne ko aka ƙona, ko dai aka ainihin ce wa'annan duk an tara su ba za a aiki da su ba. Sai aka rubuta Qur'anin nan da muke karatu da shi, aka aika, aka bar ɗaya a Madina, aka aika ɗaya Makka, aka aika ɗaya Basra, aka aika ɗaya Kufa, manyan dai birane haka. Aka aika kowane kofi guda ɗaya, aka ce to ga ainihin kaɗul Usmani wanda aka yi na daula, wanda shi ne ainihin ƙur'ani da za a dinga aiki da shi. Aka aika, kowa ainihin ya riƙe wannan ɗinsa. To nan ma dai a lokacin babu ɗigo ɗin, babu wasulan, babu wani alama, babu izu, babu rubu, babu sumuni, babu komai. Haka ainihin aka rubuta shi kamar yadda haka yake. Saboda haka aka zo har zamanin a ainihin Abbasiyawa, Daulatul Abbasi. Sai aka zo nan kuma ya aka dinga samun, an samu shiga musulunci, ma'ana ajamawa da yawa wanda ba Larabawa sun shiga musulunci. Da haka akwai matsaloli na nahawu, akwai matsaloli na rashin sanin ɗigo da sauransu. Nan ma sai aka dinga samun matsala. Wani ya zo wani gari, sai ya ji wani yana karatun Fatiha, da ya zo karanta iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, sai ke cewa ataka bi abdin wa ataka bi sab'ina, ataka bi abdin wa ataka bi sab'ina. Kaga iyakan nan daman in kai ɗigo biyu a ƙasa shine zai zama iya. To sai diga biyun a sama a tunaninsa, tunda babu ɗigo daman, sai ce ataka maimakon iyaka, sai ce ataka. Na abudun nan sai digon farko a ƙasa, digon ainihin a na biyun ma a ƙasa, a digon nan ataka bi abdin, maimakon ya ce na abudu sai ya ce ataka bi abdin. Wa iyaka ya sake cewa wa ataka nasta'in, ya ce bisa bi'ina maimakon nasta'inu. Digon duka sai ya jirkita su. Wani ya ji wannan karatun, shi ma dai ya ji akwai matsala a wannan wuri. To yin wannan suna nan da yawa. To sai aka ce kai, Qur'anin na a masa wani gatan da kowa zai iya karanta shi. Aka zo aka taru, aka ce to wurin ɗigo in ba ne a yi ɗigo a ƙasa, in nunun ne a yi ɗigo a sama, in ta'un ne a yi guda biyu a sama, in ya'un ne a yi guda biyu a ƙasa. Haka dai aka shi shawarwari, aka yi ta wannan ɗige-ɗigen, aka rarraba. In kalma ta ƙare a yi nu'ara haka maimakon a yi a bashi a nunun a jone da sauran sakandamin. Sannan aka rarraba su, aka ce to a yi izu 60, aka yi izu izu izu, aka kasa shi izu 60. Ba manzo Allah ne ya kasa Qur'ani izu 60 ba, bai ci a kasa Qur'ani izu 60 ba. Haka aka raba Qur'ani izu 60. Duk wanda muna faɗin bidiyoyi ne da aka yi, amma wajibi fa dole sai an yi su, in ba a yi su ba addini ba zai cika ba. Aka kasa Qur'ani izu 60, manzo Allah ba inda ya ce a raba Qur'ani izu 60. Aka yi sumuni, aka yi rubu, aka yi ainihin izu, aka yi kuri, aka yi kumsa, aka yi wasula, aka yi komai, aka yi Qur'ani gata, wanda har yanzu muke jin sauƙin karanta shi, muna karanta shi a haka ɗin. To saboda haka, to wannan biyu yana daga cikin kare Alƙur'ani ne. To wannan shine tara Qur'ani karo na uku kenan ko na huɗu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tara masa Alƙur'ani, ya zo ya tara wa sahabbai ɗaiɗaiku, aka zo aka tara a zamanin Sayyidina Abubakar, aka zo aka tara a zamanin Sayyidina Usmanu, aka zo aka tara shi a ainihin Dawlatul Banu Abbasi. Kusan ɗaur guda biyar aka samu na wajen mai da Ƙur'ani ya dawo kamar yadda ainihin mu ɗin nan yanzu muke aiki da shi a haka. A hakan ma ba a bar mu a haka ba, sai aka ce akwai ƙira'at, akwai ruwayat, ruwayar wani da ruwayar wani, akwai ainihin Warshu, akwai ga sunan dai da yawa da yawa. In ka zo gurin malamin qira'at zaka suna ta magana daban-daban akai. To kaga wannan wanda shi ma wani kare Alqur'ani ne. Yau mutum ba zai zo ya karanta Qur'ani da wani irin karatu a ce ina ka samu wannan, ya ce a Wannan kira'ar Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Ko rasu za a yi, ko ba gasan da ake yi mutum sai ya faɗi ruwa kira'arsa da ruwayarsa ba. To in ka je ka sani ba ruwana da Warshi ko Nafi ko waye waye, Qur'ani ai Allah ne saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don haka ni kira'ar Annabi Muhammadu zan yi. Ba gaskiya ya faɗa ba? Gaskiya ya faɗa, amma za a karɓe shi? Ba za a karɓe shi ba. To kaga duka wannan shine abin da ya shafi kamar ainihin danganta abu zuwa ga wani kenan. Saboda Qur'ani shi ma ya samu salsala ba don komai ba sai don a kare shi. To wannan shine inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizuna. Allah ya ce zai kare Alqur'ani. Shi yasa Qur'ani a kuma ya sake cewa wa laqad yassarna alqur'ana lizikr fa hal min mudakkir. Mun sauƙaƙe Qur'anin nan don a karanta shi, shin akwai wanda zai tuna ya gane haka? Shi yasa za ga cewa yaro ƙarami ɗan shekara 6 ma, shekara 5 ma, duk mun gani sun haddace Alƙur'ani nan gaba ɗayansa a kayi, wanda babu littafin da za a haddace shi yaro ɗan shekara 5 haddace shi sai ainihin shi wannan Ƙur'ani. To duka Allah saboda ya ce inna nazzalna zikra wa inna lahu lahafizuna. A sauran littattafai na magabata sun an kare su ne da ainihin su mutanen zamanin ne suke kare shi. To su kuma ma'ana suna da naƙasu, tunda ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Dole aka dinga samun taharifi da canji, irin abin da ya shafi Attaura, Linjila, Zabura. In an ɗauke ta ma wani lokacin suka gagar gane menene asalin magana, sai a ce maka Old Testament, New Testament, duk gyara ake yi musu. To amma shi Qur'ani tun daga ran da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa ga yanzu, duk abin da ka taba ko wasali ne sai a ce maka wannan wasalin a sama yake ba a ƙasa yake ba, saboda inna la nazzalna zikra wa inna lahu lahafizuna kenan. Saboda haka Allah ya alƙawarin wannan, kuma Qur'ani haka zai tafi har zuwa ainihin ƙarshen zamani, ba wanda ya isa ainihin ya jirkita shi. A wa inna lahu lahafizun. Na'am.
ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما ياتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين.
نعم. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. الله سبحانه وتعالى كتا ولقد أرسلنا من قبلك، حقيقة mun aiko kafin ka, mun aiko rusulan manzanni, fi shiya'il awwalin, a cikin farki da yanki na mutanen farko mun aiko ainihin annabawa da yawa. Wa rusulan qad qasasnahum alayka wa rusulan lam naqsusum alayk wa kallama Allah Musa taklima. Wasu manzannin an maka kissan su, wasu ba maka ainihin kissan su ba. A fi shay'il awwalin wa ma yatihim min rasulin, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa babu ainihin wani manzo da ya zo musu su wayannan mutanen farkon illa kanu bihi yastahzi'una, sai sun zama suna masa ainihin ba'a ko izgilanci, kastihza'i qawmika, kamar yadda mutanen ka suka yi maka izgilanci da ba. Wa hadha tasliyatu lahu sallallahu alaihi wasallam, wannan rarrashi ne ake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da addini, duk wanda ainihin yayi masa izgilanci to a take ainihin ya kafurta, kamar yadda aya ainihin take faɗa a ainihin a tana magana akan cewa masu yin wannan ba, qul billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum in yufa ta'ifatun minkum tu'adhab ta'ifatun bi annahum kanu mujrimin. Cewa ka gaya musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, abillahi, da Allah ne, wa ayatihi, da ayoyinsa, wa rasulihi, da manzansa, kuntum tastahzi'un, kuke yi wa ba'a. Eh, kuna cewa ma da kunna da kudu wani abu, muna ainihin kutsawa, muna wasa ne, maganar da muke faɗa kaman wasa ne, ba wai da gaske muke yi ba. To ba a wasa da Allah, ba a wasa da ayan Allah, ba a wasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum.
Kada ainihin kuma kawo wani uzuri, kun kafurta bayan da kun yi imani. Ko da mutum mumini ne, in dai izgilanci ko ba'a da Qur'ani, ko yayi ba'a da a ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake faɗin munanan maganganu, to Allah subhanahu wataala sai mutum ba shi da uzuri, ainihin ya zama kafiri kawai. Ko da a nan duniya ba a gan shi a matsayin kafiri ba, to a lahira zai tashi ainihin a kafiri. Saboda haka qul billahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Shi yasa da abun yayi yawa sai Allah ya ce to bari ma su masu izgilanci kan duka za mu maka maganin su. Sai Allah ya saukar masa da ake cewa inna kafainakal mustahzi'in, duk masu izgilanci ba abin da za su samu a wurinka, mun ainihin gama da su. Saboda haka to ka gaya musu ma din rasul illa kanu bihi yastahzi'un, duk wani manzo da ya zo sai sun masa ainihin wannan ba'a din. To kazalin kamar haka ne nasluku muke shigar da shi wannan Qur'ani ya shiga cikin zukatan ula'ika wa'annan, a yadda muka shigar da shi a cikin zukatan wa'annan, to haka muke shigar da shi fi qulubil mujrimina, a zukatan kafiran Makka, ma'ana su ji shi ne ko da ba sa so, su ji shi ko da ba sa so, haka ainihin muke yi masa. Shi yasa a ainihin a kafiran daga baya har suka zo suna tsoron ma su ji ainihin Alqur'ani din, saboda duk wanda ya ji Alqur'anin, to in dai akwai rabon imani to sai ga yayi imani. Saboda ainihin mu'jiza ta Alqur'ani, a babu wanda ya kai Walid bin Mughira a cikin su, ma'ana a wanda ya kai shi ainihin kwarewa da magana da balaga da ganin girmansa da sauransu, domin shi kamar kawu ne ko kawu ne na Abu Jahali. Saboda haka Abu Jahali ma babba ne, sannan shi ma Walid bin Mughira ana ganin sa babba ne a cikin Qurayshawa. Saboda haka da ya je sai ji ana karanta Suratul Fussilat nan Daru Nadwa, sai yake ce musu to ni fa na ji Qur'anin nan, amma wannan maganar da na jin nan fa ku kun riga da kun san sambatu irin na mahaukaci, wannan Qur'anin bai kama da sambatun mahaukaci ba. Ku kun ji kun san irin abin da bokaye suke yi irin na surkulle maganganu, wannan bai yi kama da surkullen bokaye ba. Ku kun san waƙa, ba irin waƙar da ba ku sani ba da ka'idoji. Sunan mutanen farko ta shuɗe, sunnatullahi fihim, a cikin su, min ta'azibihim, na azabtar da su, bi takzibihim anbiya'ihim, da yadda suke karyata annabawansu. Wa haula'i mislum, wa'annan su ma irin wa'ancan ne, dan haka su ma haka Allah zai azabtar da su. Na'am.
ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون.
نعم. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. Allah subhanahu wa ta'ala da ya ci gaba da faɗin cewa duk wanda Allah bai nufin zai imani ba, duk abin da ka faɗa masa ba zai imani ba. Yake cewa walau fatana alaihim baba minas sama'i, da za mu buɗe musu ƙofa a sama, fazallu fihi ya'rujuna, su yi ni ko su kasance suna shiga cikin wannan kofan, suna hawa suna hawa sama, suna shiga wannan kofan, wataƙila ma su je su ko har al'arshi su duk abin da kasa za ka maka, za ka musu ba imani za su yi ba. Allah ka baki un nafsaka Allah ya kulu mu'minin inna sha'a manzo alayhi min sama'i ayatan fazalata ma qum la khadi'in. Allah ya kwanta Allah ke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ainihin kar ka halaka kanka dan ainihin kana ganin ko kana so su yi imani, ko za ka halaka kanka ne, ai da mun ga dama sai mu saukar musu da wata ayar da dole za su miƙa wuya zuwa ga Allah. To da haka ba mu niyan kowa sai ya musulunta ba ne. Na.
ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين.
نعم. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم.
Illa man istaraqa as-sam'a fa atba'ahu shihabun mubin. To Allah subhanahu wa ta'ala nan ma zai zo ya ƙara gaya mana irin kudurarsa da ikonsa na yadda ya halicci abin da babu wanda ya sai halicce shi. Shine ke cewa wa laqad ja'alna fis sama'i burujan. A sama ya ce haƙiƙa mun sanya buruji. Buruji shine ainihin wurin kwanan taurari ko watanni, da malaman ilimin abin da ya shafi falaki ko hisabi sun san ainihin wannan lissafi. Rana tana da zango kaza, in ta tashi takan sauka wannan zango ta kwana, ta yi ko wasu kwanaki 10 kaza, ta shiga wannan zangon ta yi kwanaki kaza, haka har shekara ainihin ya zago. Kuma kowane zango iya da ainihin suna, kuma iya da irin yanayin da yake fadawa a cikinsa. Akwai zangon da in rana tana cikinsa, to a wannan lokacin ko lokacin rani ne. Akwai zangon da in tana ciki ko lokacin kaka ne. Akwai zangon da in tana ciki lokacin abu kaza ne. Wanda da haka ka ainihin aka san wa'annan zango zango din da sauransu, wanda kuma malamai ma wanda suka shafi ilimin da shi ma ba a so a shige shi, su ma suka shiga cikin irin wa'annan abubuwa din. Sai ainihin za a ce a'a, ai in ko ainihin a ko wata ko rana dai suna da wani zangon da in ya shiga abu kaza za a yi ruwan sama mai yawa, in ya shiga kaza za a yi fari, in ya yi kaza. To irin wannan abun su ne ake ce musu taurarin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana yake cewa an yi ruwa amma an wayi gari akwai mu'minun billahi, akwai kafir, akwai mu'minun billahi kafirun a bin nujumi ko bil kawakibi. Akwai wanda ya yi imani da Allah ya kafirce wa taurari, akwai wanda shi kuma an waye gari ya kafirce wa a taurari, ya kafirce wa Allah, ya yi imani da ainihin taurari. Ma'ana wanda ya ce tauraro kaza ne ya mana ruwa, bai danganta shi ga Allah ba, to shi ya kafirce wa Allah, ya yi imani da wannan tauraro din. Wanda 12 ne. Akwai wanda ake ce masa alhamlu, akwai saulu, akwai jauza'u, akwai surɗan, akwai asad, akwai sumbula, akwai mizan, akwai aqrab, akwai qausu, akwai jadiyu, akwai dalwu, akwai hutu. Wayannan su ne ainihin guda 12. Saboda haka yake cewa to wannan su ne ainihin buruji guda 12, kuma kowane buruji iya da ainihin manazil na alkawaki, masaukan ainihin taurari inda ainihin su kuma suke kwana. Su kuma ainihin guda bakwai ne. Akwai ainihin sayyara a masu tafiya, akwai almarik walahul hamlu, iya da hamlu da aqrab, su ne suke masaukinsa kenan. Akwai zahara wala hasauru, tana da ainihin sauru wal mizan. Akwai adaridu walahul jawza'u was sumbula. Akwai Kamaru walahu sirdan wa shamsu, wa shamsu wala hal asad wal mushtari walahu wal mushtari lahu al qaws wal hutu, wa zuhal walahu al jadyu wad dalu. Wannan shine masaukan ainihin alkawakib, su kuma taurari a cikin wayannan manazil din kenan na buruje guda 12 nan. Kuma dai da muka faɗi, wayannan ilimi ne na ainihin falaki wanda masu falaki suka sa abin da ake faɗi. Allah ya ce to mun ƙawata sama, mun halicci sama, mun sanya mata wayannan burujan nan. Wa zayyana, kuma mun ƙawata ta bil kawakibi, da taurari, linnaziri, daga ainihin masu duba. A wasu ayoyi ko a wata sura Allah subhanahu wa ta'ala cewa tabarakallazi bi yadihi al-mulku wa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi rahmani min tafawut farj al-basara hal tara min futur ثم ارجع البصر كرتين ينقلب اليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين. Saboda haka to Allah yana faɗi yake cewa ka duba sama yadda na halicce ta, babu ainihin wani abu na tsaga, babu wani abu na rami, babu wani abu na karkata. Shi ne ke cewa hal tara min fudur summa albasara, ka sake dai dubawa kai cikin ka gani, summa albasara karrataini, karo na biyu ka sake deka, watakila ko a karo na farko ba gani ba, sake dubawa. Summa albasara karrataini yanqalib ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Idon ka haka zai dawo ya tabe. Duk wani nakadinka da kake ji za ka duba, in ka ga abu kaza bai daidai ba a gyara wannan abin da ya kamata ya wurin zaman sa kaza ne, ka duba ka gani ko za ka ba da shawara. Saboda haka ya ce yanqalib ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Dan yanzu misali duk abu dan adam yanzu wani in ya zo ya zauna a masallacin nan, in ya duba sama sai ce ka ai wutan nan Da bai kamata duk a yi su a gefe ba, ya kamata tsakiyar tsakiyar nan ma a samu, sai ya samu wani abu da zai faɗa. To shi Allah yake cewa to ka duba sama ka gani, ka sake kuma dubawa karo na biyu ka gani, yan kalibi da kalbasaru khas an wa huwa hasir. Saboda haka wannan iko ne na Allah. Yace wa zayyana halin naziri wa hafiznaha, haka saman nan mun kiyaye ta min kulli shaytanir rajim, daga dukkan wani shaydan rajim wanda ainihin aka jebe shi, ma'ana jefaffe. Da me aka kiyaye ta? Bi shuhubi, da ainihin taurari. A tunda Allah subhanahu ta'ala ya yi sama ya mata taurari, to a ran da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya sanya taurarin a matsayin kamar wasu bumabamai ne. Domin kamar yadda yake ainihin a sira cewa aljanu sukan ainihin istirqaqi su je su ainihin saurari ji, idan suka yi sauraron wani abu da suke sauraro dai su ko su hada da karairayi su gaya bokaye da sauransu, a yi ta hada ƙarya da gaskiya. To tun da suka zo ainihin hawa sama aka jefe su da tauraro aka halaka su, suke dinga gani suka ce kai akwai abin da yake faruwa. Sai aka ce musu ai haifi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, daga yau babu wani ainihin wani aljani da zai sake wani hawa sama, yana hawa za a jefe shi da ainihin tauraro. Saboda haka Allah ya ce to mun kiyaye saman nan min kulli shaytanin razim, daga dukkan wani shaytani wanda yake ainihin jefaffe. Illa man istaraqa sam'a, illa man istaraqa sam'a, lakin sai dai duk wanda ya nemi ya saurari abin da yake so ya saurara kamar yadda aka faɗi ɗin nan, to fa atba'ahu shihabun mubin, sai tauraro bayyananne ko mai haske ya biyo shi, kaukabun yudhi'u wa yahriquhu, ya kona shi, aw yasquhu, ko ya ainihin huda shi, aw yaqbiruhu, ko ya tabar da hankalin aljanin gaba ɗaya, sai ya zama da bai ma san me yake yi ba. To aikin wannan taurarin kenan, suna gadin sama kenan, bayan suna haska mana suna kuma ainihin gadin sama. Duk da cewa masana ilimin kaukab, masana ilimin a ainihin falaki a yanzu suna ƙara bincike akan irin wa'annan, suna cewa duk tauraro da ka gani yanzu duniya ce mai zaman kanta. An gano cewa duk tauraro da ka gani duniya ce mai zaman kanta, ma'ana Allah iya duniyoyi daban-daban. Akwai ita wannan duniya tamu da ake ce mata Earth ɗin nan, ita ce Allah ya inda mai rai zai iya rayuwa. Akwai duniyoyi irin su Venus, akwai irin su Jupiter da sauransu kamar yadda aka san su nan. To amma har yanzu babu duniyar da aka gane akwai mai rai da yake rayuwa a cikinta. To taurari da ake ganin su daga saman nan kuma kowa shi ma kowane tauraro duniya ne mai zaman kansa, ma'ana babban abu ne wanda akwai duniya a cikinsa amma ba a san menene yake rayuwa a cikinsa ba. Saboda haka duka wannan ya daga cikin alam wanda Allah subhanahu wataala ba wanda ya san su sai shi. Ai yanzu kamar irin Jupiter, a kama a shekarun nan akwai kyamarori da suka harba, suka harba, suka kawo musu hotunan kwaruruka a ciki, ga ƙasa kana gani, ga duwatsu, kasan wata jajaja, ga wasu 'yan kwaruruka alaman kamar ruwa ya taɓa yin gudu a wannan wuri, amma gaba ɗayanta dai a bushe take. To saboda haka suka ce to lallai wannan akwai al'umman taɓa rayuwa a wannan wurin, Allah watakila ya yi fushi da su ya halaka su gaba ɗaya, amma su ba san haka ba, su masu ilimi su dai sun ce kamar a ganin su an taɓa yin rayuwa a wannan wuri ɗin, tun daga inda ruwa yake gudu ko zazzabo an gani da sauransu. To mu ga mu kuma tunda Qur'ani ya gaya mana halittu daban-daban Allah ya yi, ya tafiyar da su, ya yi kaza, watakila a wannan wurin an yi wata halitta ne Allah ya fasa yin ta gaba ɗaya, kamar yadda yake gaya mana in kuma in ya sha yuzhikum wa yati bi khalqin jadid. To wannan Allah subhanahu wa ta'ala iya damar duk abin da ainihin zai yi zai yi. Saboda haka to wannan yake cewa hafizna min kulli shay'in razim illa man istaraqa as-sam'a fa atba'ahu shihabun mubin, sai tauraro ya biyo shi a shi alzani din sai ainihin ya halaka shi ko ya kona shi. Na'am.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Na'am, walau da maladnaha wa alqaina fiha rawasiya wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzun wa ja'alna lakum fiha ma'ayish wa man lastum lahu biradiqin wa in min shay'in illa indana khaza'inu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, to bayan ya gama maganar sama kenan, yanzu ya magana ainihin ƙasa. Bayan na halicci sama na mata wannan abubuwan, Allah ya ce wal arda madadnaha, ita ma ƙasa na shimfiɗa ta, basatnaha, mun shimfiɗa ta, wa alqaina fiha rawasiya, muka zefa duwar watsi, sawabi tabbatu li Allah taharraka bi ahliha, saboda kar ta motsa. Su duwatsun nan su ne ma'ana kaman ya filas filas da suka ainihin riƙe ita wannan ƙasa din. Wa ambatna fiha, Allah ya ce muka tsirar da a cikin ita wannan ƙasar nan min kulli shay'in mawzuni, kowane abu da yake mawzunin wanda aka san shi muqaddarin, ma'ana kulli shay'in mawzunin abun da ake auna shi bayan an noma shi, ko kuma a'a shi Allah subhanahu wataala duk abin da ya kawo a duniya to abu ne wanda yake aunanne. In ka ga ruwan sama an yi a shekara, to Allah subhanahu wataala ya sa mala'ika ainihin Mika'il ya auna iya adadin digon da za a yi kaf a wannan shekara din. Allah komai sai ya yi budget ɗinsa. In a wannan shekaran kaji an ce an samu amfani da yawa, an samu kamar ton dubu kaza a gari kaza, an samu ton miliyan kaza a wuri kaza da komai, to Allah dama ya riga da ya an rubuta an auna komai abin da za a samu tun ma kafin a shuka shi. Saboda haka to shine ma'ana wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzun. Shi Allah komai sa ainihin da ainihin lissafi yake da ainihin hikima. Shi yasa ake so dan adam shi ma ya zama da cewa duk abin da zai zama akwai hikima, akwai lissafi ainihin a cikin sa. Saboda haka Allah subhanahu wataala komai kamar yadda ya faɗi min kulli shay'in mawzun, komai ainihin abun aunawa ne. Zai yiwu a wannan shekara ka je wani yanki ka samu abin da suka noma ton 1,000 ne a bana, a baɗin ya zo sai ka ga sun noma ton 5,000 in aka tara amfaninsu na wannan shekara a wannan yankin. Wal a wannan lokacin akwai wasu kuma a can da wani yankin sun noma biyar ne, a sun noma ton 30 ne. A shekarar da kuka samu ton 5,000, su kuma watakila wancan shekarar nasu ya zama ton 1,000. Ya raba, Allah ya raba. Wa'ancan in an ba su suka dan ja, wa'annan ma a dan ba su, kasafi ainihin Allah subhanahu wataala yake yi. Ya saboda haka to haka wannan shine abin da Allah subhanahu wataala yake magana a kansa. Min kulli shay'in mawzun, kowane abu aunanne ne. Wa ja'alna lakum fiha ma'aish, Allah ya ce mun sanya muku abun rayuwa a ita duniya din, minas simari, na 'ya'yan itace, wal hububi, da ainihin ƙwaya wanda ainihin za a shuka. Wa ja'alna lakum ainihin dabbobi dai na gida, fa inna ma yarzuquhum Allah, Allah shine mai arzuta su. Zaka zo ka dinga tinkaho kana cewa ina da shanu kaza, ina da tinkiya kaza, ina da kaji kaza, ina da kaza kaza, amma arzikin su ba a wuyanka yake ba, a wuyan Allah subhanahu wataala yake. Kamar yadda ya ce wa min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha, shi Allah shine ke arzuta take ba ta ainihin abinci. To saboda haka to Allah ya ce na arzuta ku da wasu nau'in da ba ku ne kuke arzuta su ba, su ma ni nake arzuta su, amma na ba ku a hannunku, na ci ainihin ku ci gaba da sarrafa su. Wa in min shay'in, ya Allah ya ce to ku tsaya ku ji, duk abin da ka sani a duniya da lahira, to illa inda na kaza inu, ma min shay'in illa inda na kaza inu, babu komai a duniya ko lahira sai dai muna da taskokinsa, mafatihu kaza inihi, ma'ana mabudin taskokinsa. Gwalagwale da kake ji ana faɗan nan, idan Allah ya buɗe maka taskansa kawai sai ka je ka dinga ɗibansa a wata uwa duniya wanda babu wanda ya sani sai Allah subhanahu wataala. Duk abin da ka sani Allah iya da kaza'in ɗinsa, amma Allah ya ce wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum, ba za mu sauko da shi ba sai da ainihin gwargwado sananne, ala hasbil masalihi, gwargwadon maslaha. Gwargwadon maslaha. Ai shi Allah subhanahu wataala shi ya nuna wa a tattalin arzikin duniya yadda ainihin abu yake faruwa. A yanzu misali dala ko naira ba buga ta ake yi ba ne? To yanzu misali gwamnatin Najeriya ita ce kawai za mu yi ta buga naira, mu yi ta buga naira, mu yi ta buga naira. In an buga ta, an buga ta, an buga ta, sai ta zama shirme, ko ba haka ba ne? In ta yi kaɗan kuma to sai ga hakan dai ana neman ta, ana ganin mutuncinta, ana kaza, ana kaza. Saboda haka ana bugawa amma ba a isa a buga ta yawa ba. To shine Allah yake cewa wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum, sai gwargwado dai da wanda za a bi bukatuwa da shi a nan ainihin zai muku amfani. Allah subhanahu wa ta'ala faɗa ta yana cewa walau basallahu rizqan ibadihi labaghaw fil ard Walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha. Da Allah subhanahu wa ta'ala shimfiɗa arziki ya ce kowa mai arziki ne, babu ainihin wata wahala, to labagaw fil ardi, da kowa ainihin yayi girman kai ko ɗagawa ko zalunci a doron ƙasa, saboda kowa zai dinga ainihin ganin shi wani ne. Allah ya ce wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum, ba ma saukar da arziki sai da ainihin gwargwado wanda yake ainihin sananne a gurin Allah subhanahu wataala, wanda ainihin zai amfani dan adam. In yayi yawa ba zai amfani dan adam ba, zai zama ainihin musiba. Na alhamdulillah, za mu kwana ne idan muna tambaya sai mu amsa, idan babu kuma sai mu yi addu'a.
Alhamdulillah. Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah kai lada a mizani. Kamar yadda muka sanar shekaran jiya da jiya, yawa muna ƙara yi wa 'yan uwa tuni kan neman taimako, kuma yau ita ce rana ta ƙarshe daga ranakun da za a nemi shi wannan taimako. Don haka 'yan agaji su zaga ciki da waje, duk inda akwai jama'a, a karɓi wannan sadaka ɗin fi sabilillah. Jama'a kuma mu taimaka mu ba da haɗin kai a ƙara ba da taimako ɗin. Wanda aka samu jiya ya fi na shekaran jiya yawa, kusan ya yi riɓi. Allah ya sa yau ma ya zama haka. A akarmakalla, muna da tambayoyi guda biyu. Mai tambaya ta farko take cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Ta ce tambaya ta malam ita ce, na kasance, in ji ta kenan, shekara 3 kowane watan azumi sai ta sha azumi ɗin sakamakon jinya da zai same ta ko kuma juna biyu. To ga bana ma tana ɗauke da ciki, kuma tun farkon azumi har zuwa yau ba ta yi azumi ko da ɗaya ba. Sannan na wa'ancan shekarun ma guda biyu da suka gabata ba ta samu ta gama rama su ba. Tana so malam ya mata bayani ya za ta yi ne.
To lallai juna biyu idan yana wahalarwa iya ajiye azumi. Sannan rashin lafiya ma yakan sa ajiye azumi. To amma in azumi ya wuce, in dai sakaci ne ya sa ba a rama shi din, to dole azumin za ta yi ta ainihin rama shi. Misali sakaci shine bata ainihin ba da wannan wajen biya ba, ba wai rashin lafiyar ne yake hana ta biya ba. Misali ta fara ba za ta iya ba saboda rashin lafiya, ta fara ba za ta iya ba. Irin wannan in suka yi yawa to sai ta za a ciyar. Amma in dai kawai saboda tana ganin ya mata yawa ne ba ta yi, to wannan azumi shine ainihin a farillanta. Azumin ne za ta dinga yi hatta ainihin ta goge su. Amma in jinya ce yake hana ta yi din, wannan kam awat sai ta ciyar. Ainihin wannan. Sai ta hada su gaba ɗayan sai ta ciyar da su. Sai lissafin su. Sai kuma ta tunkari na gaba.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Sai mai tambaya ta gaba yake cewa yana yi wa malam fatan alheri da fatan Allah ya ƙara wa malam basira. Ya ce yana so a masa bayani, mahaifinsu ne ya rasu sai bar musu dukiya mai yawa. To shine sai a matsayinsa na babba a gidan ya ce ma 'yan uwansa a ɗauki wani abu daga cikin dukiyar a gina wa mahaifinsu masallaci da rijiya kafin a yi rabon gado. To wasu a cikin yaran sun yadda, wasu kuma sun ce ba su yadda ba. To yana so a masa bayani, za a iya yi musu dole ko tunda dukiyar a hannunsu take, ko kuma dole sai an raba gadon sannan a ɗauki wani abu a yi?
Lallai idan mutum ya mutu ya bar dukiya, to akwai abun da ake kula da su kafin rabiyan gado. To abin da mutum ya yi wasiya da shi, ko bashi da ake binsa, to wayannan su ne abin da ainihin musulunci ya yi magana, ko kuma tajhizinsa, misali ko sayan likafani in wani bai ɗauke ba, ko a sai wurin binnewa sai an sayi wurin, ko masu aikin binnewan biyan su ake yi. To duka wannan a cikin dukiyar gado ake ɗauka a yi shi, in har wani bai ɗauke shi ba. To amma duk abin da su magadan da suka yi niyyar yin sa su kuma yana da kyau, amma babu dole a cikinsa.
Wannan yaran da suka ce su ba su yadda a yi wannan abun ba, to suna da haƙƙin cewa ba su yadda ba, kuma ba da ikon ya tursasa su. Yawwa, duk da cewa abu mai kyau ne, sai sun yi niyya. Don haka abin da ainihin zai yi a nan, in har sun dage, duk wanda ya yadda, duk wanda ya yadda za a yi wannan abun, sai a raba gado kam tukuna. In an raba gado a cikin rakiyar su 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 haɗa su yi wa baban nasu wannan abun. Eh, abin da za su yi kenan.
Na'am, Allah ya saka.
Ba za su dukiyar wancan ba.
Allah ya saka da alkai. Sai tambayarsa ta biyu, ya ce idan ya cire zakka zai iya yin wani aikin alheri da kuɗin, ko kuma yin wani aikin alheri kamar ya gina ko makaranta ko asibiti ko gada, ya ba da misali, ya ce ko kuma dole sai dai ba wa mutane?
To, lallai akwai inda aka iya aikin alkhairi da zakka din.
Na'am.
To amma shi ne mafi karanci. Eh, shi ne mafi karanci. Domin da Allah ya jero guri guda takwas ɗin nan, malamai suna cewa kowanne na farkon nan ya fi na biyu ainihin muhimmanci.
Allah saka.
Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi, sannan wa ibn sabil fariidatan min Allah. Kaga a cikin nau'i guda takwas ɗin nan duka bakwai mutum ake bawa. Duka bakwai ɗin nan dan adam ake bawa. Sai wa fi sabilillahi, shi wanda ba za a bawa dan adam ba kuma shi a ƙarshe yake. To shi irin wannan malamai sun ajiye shi ala babin ba kofan dai ba a toshe take ba, amma kar mutum ya mai da hankalinsa mai ƙarfi a kai. Eh, kar mutum ya mai da hankali, misali ka fidda zakkanka ta kai kamar miliyan 10, a ce abin da zaka ba da zakka din bai zama kamar miliyan 9 ko 8 kan wayancan abun kai, zaka yi ɗaukan wannan din kuma ka dan bayar akan wafi sabilillahi. Wannan yayi. Eh, amma kada ka tara dukiya mai yawan kai wannan abun, saboda muna da matsala yanzu a abin da ya shafi dan adamtaka a wurin mun nan. Mutane su suka fi wahala a yanzu. Tattalin arziki, mutane suna da matsaloli. Amma masu halinmu duk abin da za ka yi, in dai wani zai taimaki mutum kai tsaye ne, sai ga ana kyamarsa. Kullum muna magana irin wannan abun. Sai a ɗauki miliyan 100 a je a gina masallaci a unguwar da bata damu da masallaci ba. Wani yana neman jari na miliyan 2, ba za a iya ɗaukar miliyan 2 a bashi ba.
Gaskiya ne.
Wanda ya ƙoƙarin sai ya zo a dinga raba ɗan 10,000 ko 5,000, wanda zai ɗan tafi da ita ya cinye ta a kwana 2. Wanda in an dunkule wannan kuɗin za a je ainihin a bashi miliyan 2, wataƙila zuwa baɗi ma za ka shi ma wataƙila ya fi da zakka. To ba san me yasa masu kuɗin mu suke irin wannan abubuwa ɗin ba. Ba a damu da taimakon mutum ba. An fi damu da taimakon irin wayannan mafi sabilillahi. To a takaita su, a kula da ainihin al'umma. A takaita su, a kula da al'umma tukuna.
Allah saka da alkhairi.
Masha Allah.
Allah saka da alkhairi. Allah ya biya. To alhamdulillah, iya tambayoyi da za mu amsa kenan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Akwai masu neman addu'o'i, daga cikin su akwai dan uwa Malam Abdullahi Sabo Alfaida, yana da mahaifiyarsa tana kwance a asibiti, ya ce a yi mata addu'a Allah ya ba ta lafiya, Allah sa ya zama kafara a gare ta. Wani ma ya rubuto tambaya neman addu'a, yake cewa yana da yaro da ya tafi training din soja, a taya shi addu'a Allah ya ba su sa'a ya sa su gama lafiya. Sai wani ma ya ce a taya shi da addu'a, akwai yaronsa wanda yana aikin soja din already kusan shekaru 10, amma yanzu yana kwanciya asibiti, yana da matsala kamar ta taɓin ƙwaƙwalwa, a sa shi addu'a Allah ya ba shi lafiya. Amin suma amin. Sai wannan mata da ta yi tambaya ta ce a mata addu'a Allah ya sa jinyar da take fama da shi din Allah ya yi mata, kuma Allah ya sa ta rabu da wannan cikin take tare da shi lafiya. Amin suma amin. Amin.
Allah ya biya mana dukkan bukatu, Allah ya ba mu lafiya.
Amin. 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 Amin.
Salatul Fatih.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
الرحمن الرحيم.
آمين.
مالك يوم الدين.
آمين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Amin.
اهدنا الصراط المستقيم.
آمين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين. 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 آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين.